Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan irin nau'ikan abincin da ke ƙara wa namiji ruwan maniyyi da kuma ƙarfin sha'awa a yayin jima'i. Ya kamata mutane su san cewa yawan ruwan maniyyi ga jiki shi ke sa jin sha'awa da kuma samun damar maimaita jima'i a lokaci guda. A duk sanda namiji ya yawaita yin jima'i ba tare da samun abinci mai gina jiki da maye gurbin abin da ke fita a jikinsa ba, to a haƙiƙa zai ragwanta domin ƙarfin jikinsa ne ke tafiya. Saboda shi maniyyi yana ɗauke da sinadaran carbohydrate da calcium wanda su ne ke samar da ƙarfi ga jiki. Ka ga kenan a duk sanda maniyyi ke fita, to ƙarfin jiki ne ke fita. Wannan ya sa a lokuta da dama bayan an kammala yin jima'i, namiji kan ji kansa ya yi liƙis, ba ƙarfi, duk jiki ya bi ya mutu. Saɓanin mace wanda ita ba wani abu da ke fita a jikinta ballantana a ce tana raguwa. A haƙiƙa yawan jima'i babu abinci mai kyau to illa ce ba ƙarama ba, don yakan kawo raguwar ƙarfin namiji da kuzarinsa. Kana tafiya iska na ɗaukar ka, duk ka bi ka rame, ba wani kuzari a tare da kai sai gashin fuska da zare ido, kuma za ka rasa ƙarfin biya wa matarka buƙata. Ga mata da jaraba musamman a lokacin sanyi. Don haka a nemi dabino mai kyau a cire ƙwallon sai a jiƙa a cikin ruwan ɗumi. Washegari a nemi madara mai kyau sai a haɗa da ruwan dabinon kamar kofi ɗaya a zuba a shanye. A rinƙa yin haka akai-akai za a yi mamaki. Ana iya neman ƙwan kaza na Hausa kamar ƙwaya uku a haɗa da albasa mai kyau, sai a fasa ƙwan a soya, a sa albasa kada a bari ya ƙone, a yi shi jagab-jagab. Bayan haka sai a ci. A nemi shayi mai kauri wanda aka sa masa rabin gwangwanin madara milk, amma kada a saka suga da yawa sai a sha. A kula da yin haka. A rinƙa shan kankana da abarba da lemo akai-akai. Haka kuma za a iya neman ruwan albasa rabin kofi da ruwan zuma rabin kofi a tafasa sai a rinƙa sha. Za a sha mamaki da izinin Allah. Allah ya sa mu dace, amin.